Ga wanda ya fahimci waye Allah, ba zai taɓa mamakin samun arziki ga kowane mutum ba. Sai dai in mutum ya zama tinkiya, tinkiyar ma balama wadda ta kasa bambance daɗin dusa ko ƙaiƙayi.
In kuna da hanyar kuɓutar da ni, zan iya amincewa.
Na san bai amince. Shi ne dalilin da zai sa ba zai taɓa amincewa da mu ba.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu Umma, kina ganin idan muka sai mun yi haka ne har za mu kashe shi? Ba za mu iya bin ta wani hanya ba?
Girma Multimedia Investment Limited tare da Wonderful Mobiton Nigeria Limited ke gabatar da shiri mai dogon zango, Rai da Numfashi.
Ma'aikatan da suke kamfaninka suna ganin cewa ni ban cancanta ka bani manajan kamfaninka ba.
Da kyau, yanzu muka shirya salon kwa masa kuɗin, sai na ga babu ko naira cikin lalitarsu.
Me bambancin ka da akuya?
Rai da Numfashi.
A ina kika samu daman jin shi? Ballantana har ki ce kin bashi nan ba ya kirawo ki.
Ni mugu ne, ina son mugu dan uwana, amma Shawo ya zambace ni, ni ban zambace shi ba. Shawo!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rai da Numfashi, shiri mai dogon zango.
Rai da Numfashi.
Aiye ga biki yanayi a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, a nan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lahiya, a gidan mato, je ga kayo tambaya, a gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba, Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, katakatana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato wai yaya ne?
Ko ba haka bane? Saboda haka don Allah don Annabi mu yi ƙoƙari mu rufe wannan zancen, bata maka an bata maka, sai mu gyara duk abin da za mu yi a gama, a yafe, kowa ya tafi ya sa.
Eh, amma fa zancen sulhun nan da ake ci a dawo ne fa duk aje shi a gefe, a dawo mana dukiya ta, shi ne ya dace kurin.
Tunda na fuskanci kai ba mutumin arziki bane. Duk sanda na zo gurinka neman wani abu sai ka nemi abin da zaka so samun zuciyata ka hana ni.
A buɗe ko in hauro. Dama na samu labari an ce mai gidan nan ɗan yankan kan mutane ne. To idan ma yantawa ka yanka, wallahi ka taro Amerika yaƙi. Ka sani.
Wai dan Allah baba, yaushe zaka daina sa ni kukan bakin cikin nan da nake ciki kullum kullum?
Suhaila, wannan kukan da kike yi ba na son shi. Ki sani fa ke ce ya ɗaya tilo wadda na haifa. Nake alfahari da ke Suhaila. Ba na son kike irin wannan kukan. Yanzu daman ke nake jira mu juya mu tafi kurum.
To baba, amma ko zaka tafi da ni dole sai na shiga gidan na ɗebo kaya.
Eh haka ne, a ɗiba.
Hello Umma?
Eh, na dawo. Ki buɗe kawai, ba komai. Bari ta fito sai mu wuce.
To.
Yawwa Suhaila, shiga ki tattaro kayanki gaba ɗaya ko hankici kake bari, ki zo ki wuce mu tafi.
Ya mutanen gidan?
Lafiya lau Umma, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ki lafiya?
Lafiya ƙalau.
Yanda sun ce duka a gaishe ki ko waya babu.
Amina, yanzu ke ce zaki sa ‘yata ta wulaƙanta ni?
Kaman yaya na sa ‘yarka ta wulaƙanta ka, me nai maka? Zan sa ‘yar taka ta wulaƙanta ka nake bari ta ɗauki ƙafa tun daga inda nake ta tafi gurinka?
To yaya in ne mata magana, sannan kina mata wasu tambayoyi daban kuma?
Na yi shiru, gaya mata abin da za ka gaya mata.
Suhaila, shiga ki ɗebo kayan mu tafi. Eh, shiga ki ɗebo.
Ka tafi da ita ina? Kai ɗin zan ɗauki ‘yata in bawa? Ya kamata ka gane wannan fa. Ta ya za in ɗauki ‘yata in baka? Mutumin da tun da muka rabu da kai tana ‘yar ƙaramarta ko yaya ta ba ai ba, baka ƙara aure ba har yau, takamaiman gidan zama baka da shi. Abinci wannan sai dai ka je gidan abokinka ka zauna kana jira a gama a dangwaro a miƙa maka saboda rashin zuciya sannan ka ci. Shi ne zan ɗau ‘yata in baka?
Eh, na je ji, a dai bani ‘yata. Duk abin da ki ce ki ci. Ke, shiga ki ɗebo kayanki. Allahu akbar. Haihuwa mai daɗi. Kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka zuwa.
Ikon Allah, ina gajiya.
Ba gajiya.
To madalla, ikon Allah. Sannu sannu, in ji dai lafiya.
A dama ba wani abu ba ne.
Eh.
Wato na yi wani dogon nazari ne.
Na'am.
Game da tsinkaya a kan yarinyar nan Suhaila.
Eh. Na'am.
Duba da taɓarɓarewar zamanin da muka samu kanmu a ciki. Sai na ga tunda ta kawo minzali, to bai kamata in zira mata ido ba. Shine na ga ya kamata in zo in ɗauke ta in yi mata aure in sauke nauyin da Allah ya ɗora mu.
Ka kyauta domin wannan duban da ka yi, duk uban da bai yi irinsa ga 'yarsa ba, to ya tawaya. Amma wani hanzari ba gudu ba. Ni na ga inda kake ɗin ma, a raɓa kake. To ba ka ganin idan yanzu ka kama hannunta kuka tafi tare da ita, mutanen wurin nan ba za ku gundure su da wuri ba? Amma da ka yi haƙuri, ka batta a nan. Sunanka na ubanta ba fa zai canza ba, kana nan kai ne dai uban nata. Duk lokacin da aka ce ka yi aure, to ni da kaina zan kamo hannunta mu kawo maka ‘yarka har gida idan lokacin aurenta ya yi. Mu za mu haɗa hannu mu ga cewa mun sama mata miji na gari, ba abin tashin hankali ba ne ba.
Wannan ma fa abin dubawa ne, amma sai yadda ka gani.
To shikenan, na gode baba.
Yawwa.
Yawwa, na gode.
To wannan ma ai ka gani yayi.
Eh, a huta lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa.
To ba laifi, ba laifi.
Yawwa, na koma.
Na gode ɗan ma'ukaji. Allah shi albarka. Allah ya bar zumunci.
Sannu baba.
Sannu sannu.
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 Ƙaraso.
To.
Hai, hai. Mazaje, mazaje.
Eh, a
Maza matso tsakarin kunama idan baka ruwa ta nisa.
dan bawo.
Alaji, alaji na?
Turu uban watan da tunkume ka yaro makasa, dama ina neman ka.
Wallahi kai na zo nema ni ma. Ta zo mu tafi.
Kai dan riƙe mun kaman hannuna.
Ci gaba kai da wasa.
Bari in zo.
Ci gaba da taka ko.
Ɗauko takalmi. Yau.
Ran mace malam ba to.
Yawwa, mu ji alaji na.
Zo. To ɗauki mu.
Ai dama kai nake nema ruwa a jallo.
Ai ni ma kaya ne ya tsinke a gindin ka ba. No. Hello na munduwa. Kana ofis ne? To da Allah ga dan ba'u nan zan turo shi, da Allah duk wani taimako da Allah ka bashi. Eh, a tallafa mun duk wani kitimurmura da za a yi, do Allah a yi ta.
Eh, zan bashi wani dunkule ka maka yanzu. To na gode. Yawwa mutumina, kana ji?
Ina ji ka Alhaji.
Kana ji ko?
Eh.
Ga 5,000 don Allah ka kai masa.
To.
Wannan.
To.
Na sani.
To.
Kai ma kuma yanzu zan baka 5,000. So nake duk wani wanda yake ya hana ni shige da fice a wajen yarka. Da yake ƙoƙarin ya hana ni yarka.
Eh.
Ka gane?
Eh.
Da Allah a kawo mun da shi ka share shi don Allah. A'a, eh ka sallame shi.
Ya ta ce fa alak malak.
Kwarai kuwa.
Haba Alhaji a kanka. Akwai wanda ya isa.
Ai na san zaka iya. Don Allah ka taimaka mun saboda ga irin halin da nake ciki. Allah yawwa Allah ya sa a dace.
Wato ni abin da na gani tunda a irin wannan yanayin yake zo muku, to ba abin da ya kamata ku yi illa ku riƙa yi masa daɗaɗan kalamai kuna rarrashinsa.
A wurinka ne yake da sauƙin kai babu kai da 'yarsa, amma a gurina da Alhaji ba haka abin yake ba. Ni tsoron da nake yi ma kada yarinyar nan ta yi aure, ya bi ta gidan mijinta ya je yana yi mata irin wannan halin.
Ai in Allah ya yarda ma muna yi masa fatan samun sauƙi kafin ta yi auren. Ke dai ki ci gaba da yi masa addu'a. Allah ya shirye shi. To shikenan, ni zan koma.
To baba, a gaida gida, a gaida mutanen gida.
Eh, to ba laifi. To in sha Allah za su ji. To shikenan sai mun gaisa. Yawwa eh.
Yawwa, gashi nan ku kama shi.
Ni kuma?
Baba, dan ba za ka damu ba, muna inviting ɗinka da kai da family ɗinka a station ɗinmu.
Na'am. To.
Yawwa hello na munduwa. Yawwa kana ji na saurare ni ka ji. Wannan saƙon da na aiko gurinka dama ba wani abu ba ne face tsallan buƙata ta. So nake buƙata ta ta biya. Yar wajensa nake so a san yadda za a aiki murmura, a san yadda za a ƙulla a ƙullo. I zamana ya yadda ya bani ita na aura. Yawwa ka gano kenan. To wannan shine shiri na kawai. Ka gane ai. Na gode. Ai na san za ka iya mutumina.
Malam Ali,
Na.
ka san cewa kun tafka babban laifi. Yarinya a ce tun da aka haife ta har ta girma ko hana ta zuwa ta yi daga mahaifinta. Ka san cewa aka je kotu wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Amma ni a shawararta, Alhaji, ku je ku ƙara zama ku sulhunta, sulhu na ƙarshe. Ku sulhunta.
Amma fa yarinyar nan ko nono fa ba a yaye ta ba, tana shan nono fa to yaushe.
To yanzu dai ku je ku yi sulhu. Yarinya dai tun tana ƙarami ba ta san babanta ba. Ba ƙaramin laifi ba ne an je kotu, amma ku je ku sulhunta sulhu na ƙarshe don wallahi gobe kotu za ku. Ina dalili?
Ba ka tsaya ba, ka tsaya mana, ina ta magana kana ta tafiya.
Mutum wai sai ya zo zai fita sai a ce za a tsaye da shi. Tun ba za cin a can ba za a ga magana ba.
To ba tun daga can ɗin ake gaya ma ba ka ƙi ka tsaya?
To ina jin ki me?
Wato Alhaji, gaskiya abin da zan gaya maka. Wallahi abubuwan da kake yi gaba ɗaya daga mu ni mu matanka da yaranka wallahi ba ma jin daɗi. Dan Allah ka canza. A ce wannan giyar dai kowa da kowa ya san ka da ita.
A'a, kin ga dan Allah Zara saurara. Ki daina arar bakina kina ci min albasa. Haka kawai abin da Alhaji yake ke da 'ya'yansa ya shafa. Amma ni babu abin da ya daka tsalle tallan mari.
To kin ga yar uwar zaman taki ita ma ta ce kage kika yi mata. Ke ce dai kawai kika samun ido kike ta bibiya ta. Kuma in na sha giya kuɗin ki ne ko kin bani ko banki na sha giya ne?
Oke, da ake gaya maka gaskiyan shine bata goyi baya ba, shine ta zama ita ce mutuniyar kirki, ni mutuniyar banza ko?
A ni ma ce a gayin gaskiya, ni ne fa mai gidan, ni ne zan faɗi gaskiya nan ko ƙarya ko gaskiya ni ne mai faɗarta, ni ne in charge na faɗarta. Kuma in kika yi maganar wajen can giya sai ka ce wata mota kullum kai kenan cikin giya, ya ba zan sha giya ba da kuɗi na, da kuɗin ki nake sha. Kuma duk wanda yake gidan nan idan bai sha giya ba to ya ci giya.
A'a, kai ma Alhaji zan iya dawowa kanka saurara. Ni ban taɓa cin giya ba. Ko ba gaskiya ba, abinci ake kawo min nake ci. Safarar da kake ta dawa tsakaninka da kamfanin giya, wannan wata matsala ce da ta shafe ka. Amma ni aure nake, Aure ne aka kani gidan nan, don haka duk abincin da aka kawo min dole na ci.
A dai duk wanda yake gidan nan ya sha giya ko ya ci kuɗinta. Allah wallahi. Kuma ke da kike magana lokacin kin san giya in ce na biya miki kuɗin haji, ɗarab kika ɗare jirgi kika tafi, baki san haramun bace sai yanzu.
Wato gaskiya dai ba kwa so.
Ni ba na san ta ni ne.
To Allah ya kyauta.
Bari in gaya miki daga yanzu in dai za ki riƙe kira na, in dai irin wannan maganar za ki mun, to ranki zai ɓaci. Na gaya miki.
Yi magana ta gaskiya sai dai rai ya ɓaci kullum, sai na gaya maka har sai ranar da ka daina.
Ai ba ka so ba, gara dai ita ka gaya mata, dan kuɗin makan da ka biya mata ma na san cewa ƙarshen ta da kuɗin abar ka biya mata, amma dai ni ba na ci.
Alhaji, za ka biya ₦1,000 saboda ka ɓata mana lokaci.
Wani irin 1,000 kuma?
2,000 kenan. Hatta mamakin da kai.
Haba, ɗan ƙaramin ɗan sanda.
3,000 za ka bashi. Sannan ka ba wa Dille 500 domin ka kushe masa halitta.
Kai dogo, wani irin 'yan sanda ne kuka maza ku yi kwaci?
Za ka ba wa sajan 500. Ladan kushe masa halittarsa da kai, ka ce masa dubu.
Shi kenan 4,000 kenan ko?
In ji wa ya gaya ma 4,000? 5,000 sai ka ƙara 1,000. Ta ka san me ya faru kake tambayan ma, kake tambayan ba a zata. Yanzu za ku jira shi saurayin yarinyar yanzu.
Hello? Police station? Ok, gani nan.
Police station kuma? Me ya faru?
Abban Suhaila ne ya ce in je police station in same su, kuma wai kan in damu babu wani abu.
To wani irin kaka damu an yi magana da 'yan sanda ka an ce wani kaka damu. Ai dole ka damu. A zo a karɓa ngwane da yake da daɗi. Amma ka je ana neman ka a gurin 'yan sanda, ai wannan matsala ce ba ƙarama ba. Harka da 'yan sanda ai akwai matsala.
To ai mama, na san duk gidan su Suhaila suna sona. Babu wanda zai sani a wata matsala, na sani in Allah ya yarda.
Ta? Allah ya kyauta.
Amin.
Nan 20,000 ce. Abin da nake buƙata da gare ka, ka tabbatar da cewa wannan magana ta tsaya iya nan. Sannan kuma yarinya ta kasance a hannuna ka karɓe ta.
Karka damu, Alhaji Moro. A shi kansa alƙalin ɗan Juma ne ɗan Jumai. Da ni da shi kar muke. Saboda haka yarinya kamar tana hannunka.
Alhamdulillah. Idan haka ya tabbata, ni kuma ina so in sanar da kai cewa zumunci tsakanin da kai zai ɗore.
Wow. Za a ci gaba da zumunci yalla bai sosai da sosai. Yanzu yi ƙoƙarin gana da ita yarinyar da mahaifin nata ba matsala ba ne. Tunda abin naku ya kai haka da ke da mahaifinki kun ki ku daidaita, to gobe kotu zan tura ku. Kin san a doka duk ɗan da ya kai shekara 15 abin da ya sama zai koma hannun mahaifinsa ne.
To yallaɓai, ba wani mafita kenan?
Akwai mafita. Aiki ban gishiri in baki manda. Yawwa, kin gani nan? Shekaru na ɗaya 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 55 ba a taɓa samun lalle ba. Saurayi ne na sullubebe. Shi yasa nake son ki, in kin yarda kin amince ki aure ni, to wallahi ina zan biya miki buƙatar ki.
Aure kuma?
Ƙwarai kuwa, kar ki ga wannan katon cikin. Jin daɗi ne da kwanciyar hankali.
To ai yallaɓai, bayan na riga na yi alƙawarin aure da Bashir da sai in aure ka. Wa ya ki auren hukuma banda abinka?
To gobe kwan Allah yadda zan sa tattara ku wallahi sai kotu.
A'a yallaɓai.
Allah sai an kai ku kotu.
A yi haƙuri.
Ha?
To, na haƙura.
Shi kenan iska kin zauna lafiya, ma wallahi ba dan haka ba da kin ji ba daɗi. Kin san ai mu hukuma, kin fahimce ni? A so mu a zauna lafiya, a ƙi mu tashi hankalin kowa. Allah da jigida jidin ki haka zaki ja idan ki ba mutunci ne da mu ba. Amma yanzu yake sa ma a yi duk abin da ya kamata a yi. Suhaila, Suhaila, wannan suna naki na Larabawa ne. Mun yi alkawari da Suhaila. Ka fahimce ni? Ta yi alkawarin za ta aure ni. Kuma sannan ta nemi alfarma ta cewa duk yanda za a yi tana buƙata ta koma hannun mahaifiyarta. To isa na ce bari in gaya maka.
Au, kai ma kana son ta ne?
Tun yaushe. Ai shiru kawai ne ina jira a zo ta gaba ta tattala ai ta tiya gas. Kowa ya rena kansa. Allah.
To ai na ga tun da kai ɗan sanda ne, kuma ɗan kayi na yi,
Eh. Eh.
In dai ka yi alƙawarin za ka dawo min da ita ta dawo hannuna, kuma ka dinga ɗan cika min aljihuna da 'yan abubuwa, ai wannan ba matsala ba ne.
Na san kana nan kana ta kayi na yi kai ma. Amma ni abin da nake so ba bige-bige za ka yi ba. So nake ka dawo nan ofis ɗin a ƙarƙashi na ka zama kunkurin ɗan sanda.
Iya?
Ai ni kaina da ka ganna a wannan kujera alfarma ce ta kani. Ba abin da na sani. Ina fata ka fahimce ni. Saboda haka kaga su hukumar 'yan sanda kare rayuka da dukiyar al'umma. Ni kuma da ka ganni nan wannan kujerar kare rayuwata take da aljihuna.
Iya?
Allah ban da mutunci in dai akan kuɗi ne. Ina fata ka fahimce ni. Saboda haka duk abin da ka ga na yi dama ce. Ehe. Saboda haka zan kaka ka zan kunkurin 'yan sanda. A nan ma sai ka fi ni muƙami.
Iya?
A'a. Kai. Wu baba, wu baba.
A'a.
Ungo. Wu baba. Dubu dubu ne guda 10.
Haka yake, 10,000.
A gaske?
To ai kai ka ce kafi alhajin mafarashi.
Zai haɗa.
Yo ai kai zan na ma baka ita da kai.
Ka ba jami'in tsaro ya.
Kware kuwa.
Ina ga ma daman yar ai gaba ɗaya siffarta ta jami'an tsaro ce.
To yanzu yaushe zan fara sa uniform ɗin?
A sai an yi aure tukunne yanzu ka fara zaka fara ɗirka inifom ba ƙarfa ba dalili.
To.
Ai sai an yi aure, ana aure za ka zama kukurin 'yan sanda. Alhaji, ya sulhun naku ya kama, an cimma nasara dai ko?
To, ba mu samu amincewarsa kan yarinya ta ci gaba da zama a gurin mu ba.
Ɗan
Na, ranka daɗe.
haka ne baka yarda cewa yarinya ta ci gaba da zama a gidansu ba?
Ƙwarai kuwa.
Alhaji, abinda kawai nake gani ya fi sauƙi. Gobe idan Allah ya kai mu da sassafe, ku za ku fara zuwa kotu, wanda a je kotu a yanke wannan hukunci kai tsaye.
To da dai yafi. Dan ko in za a shekara ana yi ba zan yadda ba.
Eh.
Yarinya kuma dole ta dawo hannun mahaifinta.
Amma ya na ga ka da kai kaɗai ba yarinyar.
Tana can. Wai gobe za a tura mu kotu.
Kotu kuma na me?
To da haka aka faɗa min.
Haka muka yi da munduwa? Ya mun shirya magana da shi kuma mun gama magana kuma za a da abu baya. Ha'a. Gaskiya to ni ba haka muka yi da shi ba.
Kai, wallahi mai shari'a ka gane me nake nufi. Kwata-kwata ka san inda na dosa. Eh. Karka damu mai shari'a. Yawwa, ko da sun ba da wani abu a karɓe, amma yarinyar nan duk yanda za a yi ta koma hannun ubanta. Yi wallahi abin da nake buƙata kenan. Zan turo da wasu 'yan matasa an jima. Eh, a'a, ɗauri za a yi musu, sai kuma a sa tare ta biyo ɗaurin. Za su iya biyan tara, kaga ba za su je kurkuku ba. Eh, a tsananta tara sai a sauƙaƙa ɗauri. Don Allah. Sai mun haɗu. Godiya nake mai shari'a. Yawwa! Ina zan cin sakaci na.
Sai da ya shaye mankas, ya tatul da giya ta kai masa karo sannan ya aikata hakan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, wallahi na yi da na sanin haɗa zuri'a.
Ai tunda an dai tura masa kuɗin nan, ka ƙyale shi kawai. Ni na san munduwa ba zai ba mu matsala ba.
Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakatana ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, Tambaya ya gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakatana ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yau tsari. Komai ya ƙare dan ba.